والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku kuma marhaba da zuwa wannan shiri inda muke tattauna ababe da ke da alaƙa da dabbobi, kama daga dabbobin gida har zuwa ga dabbobin da suke cikin gandun daji. Shiri ne wanda ke da taken Duniyar Dabbobi. Idan kuna tare da mu a cikin shirye-shiryen da suka gabata, mun fara ne daga abin da ke da alaƙa da irin cututtukan da ɗan adam kan iya ɗauka daga dabbobi, zuwa ga lokacin da muka fara tattauna abin da ke da alaƙa da shi raƙumi, muka yi abin da irin cututtukan da kuma ke iya addaban raƙumi, sannan muka zo muka fara kuma tattauna kan awaki kuma da tumaki. To a yau kamar kullum za mu ci gaba da tattaunawa ne akan maudu'in da ke da alaƙa da tumaki da awaki, akan irin cututtukan da ke iya addaban nasu. Baƙonmu na yau masani ne kuma ƙwararre a wannan fanni na likitancin dabbobi, ba wani ba ne face farfesa ne abin da ke da mu'amala da ƙwayan cuta ta virus, a nan ya fi gwanancewa, a nan ne ya fi ƙwarewa sosai. Sannan ya yi riƙa muƙamai da dama a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke nan birnin Sokoto. Babban muƙamin da ya riƙe shine muƙamin na mataimakin shugaban jami'a wanda ke da alaƙa da al'amura na administration, ma'ana harkan gudanarwa ta jami'a, ma'ana DVC administration. Shine dai babban muƙamin da ya riƙe. Baicin nan akwai muƙamai da dama wanda ya riƙe. Ya riƙe muƙami na shugabanci na tsangayar karantar da karatun likitancin dabbobi. Ina iya tuna lokacin ina aji 1 zuwa aji 2, har ya zo ya riƙe waɗansu muƙaman har Allah ya kai shi ga riƙon wannan muƙami na DVC administration ta Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo University da ke garin Sokoto. Sunan babban shehin malamin namu kuma farfesan shine Professor Aminu Ibrahim Daneji. Muna masa marhaba da zuwa kuma muna masa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Farfesa, muna kamar yadda na yi shimfiɗa, mun fara tattaunawa ne akan abin da ke da alaƙa da dabbobi har zuwa ga lokacin da muka kawo kan awaki da tumaki. Kuma yanzu muna so mu masu kallon mu kuma da sauraron mu su ƙara fahimtar waɗansu ababe da ke da alaƙa da waɗannan dabbobi, tunda ababe ne wanda kusan kullum suna tare da mu, irin mahimmanci da addinin Musulunci ya ba su. Sura sukutum da guda na da suna wanda ke da alaƙa da dabbobi masu amfani, Suratul An'am. Sannan cikin Suratul An'am ɗin kuma ambaci dabbobi da dama wanda akwai waɗannan dabbobi awaki da tumaki. Dabbobi ne masu mahimmanci dai ƙwarai, tunda muna amfani da su wurin hadaya ga wanda suka je aikin hajji, ana amfani da su wurin layya, ana amfani da su wurin haƙiƙa, suna. Sannan kuma wurin fidda zakka ma suna cikin dabbobin da ake fidda musu zakka. To maudu'in da za mu so mu ƙara tattaunawa a kai shine abin da ke da alaƙa da waɗannan dabbobi, musamman ga Ɓangaren cututtukan da ke iya addabansu da kuma yadda za a iya magance irin waɗannan cututtukan. To amma kamin mu kai ga haka, ko ta yaya su waɗannan dabbobi, in na ce dabbobi a taƙaice abin da nake nufi ga wannan zama tumaki kenan da awaki, ko ta yaya suke iya kamuwa da cuta, me ke kai su ga kamuwa da cuta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na yi farin ciki da ka gayyato ni na ba da nawa gudunmuwar bisa wannan shiri naka mai albarka. Kuma ina fatan zan ba da gudunmawa ta ƙwarai.
Insha Allah.
To, kamar duk abubuwa masu duk wani abu mai rai, su waɗannan bisashe, awaki da tumaki, su ma suna gamuwa da cututtuka iri-iri. To kuma yadda sauran halittu ke ɗaukan waɗannan cututtuka, haka su ma suke ɗaukan su. Ba wani bambanci da yadda raƙumi yake ɗaukan su da yadda akuya take ɗaukan waɗannan cututtuka. Sai dai ya danganta da irin cutar da kowanne ya gamu da ita. Hanyoyin ɗaukan cututtuka suna da yawa. Wala Allah ta hanyar cimaka ce, wato dabba ta dunƙuli abu a ciki ta saka cikin bakinta ta saka cikin cikinta, ko kuma ta shaƙar iska mai guba, ko kuma ta shaƙar iska mai ɗauke da ƙwayoyin cuta a cikinta, ita ma duk wannan hanya ce ta ɗaukan cuta. Sannan kuma wata hanyar shi ne ƙwari. Tun ba lokacin da ya kasance ƙwarin sun yi yawa bayan an yi ruwa sun feso. Wasu shekarun za ka ga ƙwari kaɗan ne babu su, saboda haka yawan su abun nan ba ɗaukan cututtuka sosai a wannan lokacin. Wasu shekarun kuma an yi ruwa da yawa, sai Allah ya sa ka ga su waɗannan ƙwarin sun feso sun yawa, saboda suna ɗaukan ƙwayar cuta daga wannan dabba zuwa waccan. Suna iya ɗauka daga raƙumi, in sun ciji raƙumi sun sha jini, su ɗauka a ƙafafunsu ko a bakunansu, su je su ciji wata akuya ko wata tunkiya, ita ma ta kamu da wannan cutar. Sannan kuma guba ta yanayi, aƙalla wala Allah akwai wata masana'anta da ke kusa da dabbobin suke kiwo kusa da su, su kuma suna fitar da dusarsu ko kuma hayaƙi ko wani abu dai.
Kusan kamar nan dai da muke da
To wata masana'anta da ke fitar da iya hayaƙi da iska da sauransu.
da yake da ke fitar da iska,
Saboda haka waɗannan da ɗan adam ɗin ne da dabbobin shi duk suna iya shaƙar waɗannan abubuwan su shiga cikin huhu. Saboda haka.
To alabashi har da irin motoci kenan masu irin ba da Hayaƙi, duk su ma suna lahani ga mutum har da dabbobin
Eh, masu ba da hayaƙi. suna lahani dabbobi da mutane. Especially sun yawa cikin cunkoso, ya kasance yawan abin da mutum ke shaƙa wannan abun ne da yawan dabba da abin da take shaƙa shine wannan abin da waɗannan motocin suke fitarwa.
To kusan dai akwai hanyoyi da dama kenan ta yadda dabbobin za su iya kamuwa da cuta, ko ta ci, ko ta shaƙa, ko ta cizon ƙwari.
Ta cizon ƙwari da ko ta jima'i.
Na'am, ko ta saduwa da jima'insu tsakaninsu da 'yan uwansu.
Saduwa da Tsakaninsu, ko ta gogayya da jikinsu.
ko Gogayya ga jiki, na'am.
Eh, ƙwarai da gaske waɗannan hanyoyi ne.
To idan muka diba yadda cututtukan ke kamawa, tunda akwai wadda ake shaƙa, ta shaƙa ake kamuwa da ita, akwai wadda ta ci, sannan kuma akwai ta gogayya. Na ƙwari dai tabbas an san su ƙwari ne, amma yana mai ƙwarin kuma yana ɗauke ne da wani abu can daban.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
To ana iya samun aukuwan cutan a ce ta ci da sha da gogayya da shaƙa da komai, a ce ƙwayan cuta ɗaya ko wani abu ke iya haddasa shi, ko daban-daban ne irin Kasancewan abin da ke iya haifar da na gogayya, na shaƙa, na ci, na ci daban yau eh.
Ce daban yake da Na eh, to akwai ana samun taron jimillar waɗannan kasance ba guda ɗaya ba ne kawai, ba hanya ɗaya ce kawai ba. Akwai waɗansu abubuwan da yake ta hanya biyu, uku, ko duk hanyoyin da muka faɗa ɗin nan gaba ɗaya suna iya faruwa. Ɗauki misalin shi guba ko kuma to gubar da ke cikin tsiro, irin waɗannan. Akuya ta je ta fizgi ganye, wataƙila ba ta san mai guba ba ne, ta ci ga jikinta, ta fallatsa ruwan ganyen ya faɗa jikinta ko kuma ya faɗa jikin wata, sannan su kuma sun yi gogayya da jikinsu, ta wannan ta shafa wa waccan, wurin yana iya tashi ya bororo.
Jikinta, na'am. Na'am.
So kaga biyu kenan, ga ci da kuma sannan kuma tana iya shaƙar wannan ruwan da ta fallatsar ga iska, ba ita kaɗai ba ma, duk wanda suke kusa da ita. To kaga uku kenan bisa wannan gubar guda ɗaya. To saboda haka za ka ga cewa waɗansu mahaddasan cututtukan ba hanya guda ɗaya ce kaɗai suke iya shiga cikin dabba ba, a'a, suna hanyoyi uku, huɗu su haɗa, amma wata kuma guda ɗaya ce kawai.
Na'am, ta hanya ɗaya.
Hanya ɗaya ce kawai. To ballantana irin waɗanda ƙwari ke tafiyar da su yadda ka ce. Don sai ƙwarin sun shawo daga jikin wani abin nan da dabba, sannan su zo su yi wa sokawa Wata dabbar kuma wadda za ta iya kamuwa.
Wata dabba.
Amma ɗan adam shi ma yana iya wannan. Kamar mu likitocin dabbobi, in ba mu yi da sannu ba, ba mu yi da hankali ba, muna iya yin allura ga wannan dabba, mu ja jini ba mu goge ba, mu gyara ba, mu je mu sake soka wata. Kaga mun ɗauke ko ƙwayar cuta ce daga wannan mun kai ga wannan. Duk waɗannan hanyoyi.
To ko shi likitan ma yana iya sama kanshi in ya ɗauka daga wata dabba zuwa gare shi? Ana iya samun haka ne?
Ana samun haɗura. In rago ya kai wa likita tunkuyi ga sirinji a hannun shi da jini da sauransu, ya soki hannunsa, haka ya shiga jiki, zai bi jinin shi. In ya sunan shi, in cizo ne aka abin nan, ko kuma ya je wajen sa sirinjin bai sa daidai ba, ya tura ya fallatsa, ya shiga hancin shi, ya shiga idanunsa, ya shiga duk abin nan duka, ana iya, likita na iya ɗauka ƙwarai da gaske.
Idan muka diba yadda cutan ke kamuwa kuma yadda muka yi bayani na shi musamman ƙwari wanda suke iya yaɗa wannan cututtuka, ko baicin su ƙwari akwai waɗansu ƙwayan halittu kuma da kan iya kawo cuta ga tumaki da awaki?
To su ƙwari dama nasu abu biyu ne. Suna kawo cuta ƙashin kansu, su kansu idan sun yi cizo, wataƙila wurin ya tashi ya bar ɗin. Idan kuma sun ɗauko ƙwayoyin cuta daga wani guri kuma sun suka saka, ko a ƙafafunsu ne ko a abin ɗinsu suka saka dabba, kaga hanyoyi biyu kenan da ƙwari ke abin nan. Da ƙashin kansu da kuma ɗaukowa daga wani guri su kawo. To amma banda ƙwari, akwai halittu da yawa da ke jawo kawo cututtuka ga waɗannan bisashen. Muna iya farawa da masu wanda muke gani da idanunmu, tsutsotsi. Misali matsatsaku wanda ake sha a ruwa, wanda bisashe ke sha a ruwa. In ruwa yana da matsatsaku, yawanci wanda suke yawo da bisashe suna kiwon su suna iya ganewa, suna kaucewa wannan ruwan. To amma wanda bai sani ba ya bari dabbobi suka sha, matsatsaku suna shiga cikin jikin dabba, suna shiga cikin waɗannan awaki da tumakin, tun ballantana ma tinkiya, su shiga har zuwa hanta, su dagargaza hantar.
To wani lokacin za ka ga in an yanka abin nan za a gani a jikin hanta ga su nan sun firfito tsatsakun. Ɗaya daga cikin tsutsotsin kenan. Sannan akwai wanda su Fulani suke cewa goli. Su ma tsutsotsi ne a ciki, suna shiga ciki, suna su sha jini ko su sha jini ko su ci abincin da dabba take ci su riga ta cinyewa.
Goli? Na'am. Ko da za ta markaɗa ta yi amfani da shi su sun.
Ko da ta abin da shi ba sun ɗauki kayansu.
Na'am.
To akwai wanda suke shiga cikin hanji, akwai wanda suke shiga cikin huhu, akwai wanda suke shiga cikin kunne da hanci, kai akwai har wanda suke shiga cikin ƙwaƙwalwa daga cikin nau'in waɗannan tsutsotsin da suke abun nan.
Wannan tsutsa. Na'am.
A wani lokacin in kai layya, in kai sa'a ka abun nan ka fasa kan rago, wataƙila za ka ga wasu tsutsotsi kamar abun nan, kamar gwazarma.
A ciki.
Ka san gwazarma ko?
Eh, na san gwazama.
To masha Allah. Za ka gansu kamar gwazarma suna fitowa ana ga su nan har tsakar ka ɗin gaba ɗaya. To su waɗannan suna kaiwa har ga ƙwaƙwalwa. So sune su suke fidda ta hanci.
Ko shi ne sukan fidda ta hanci?
Ƙwarai ƙwarai. To ka ga tsutsotsi kenan nau'i na farko. Sai wanda ba ma gani haka da idanunmu.
Amma kamun mu kai ga waɗanda ba mu gani ɗin, waɗannan tsutsotsi,
Kafin mu kai ga waɗannan, eh, na'am, na'am.
kamar yadda ka yi bayani, suna iya ɗauka ta shan ruwa.
Ana iya ɗauka ta shan ruwa.
Idan sun je shan ruwa haka suna iya ɗauka. Sannan kuma wataƙila ko ga wurin haki, wurin kiwo suna iya ɗauka ma ta nan.
Da haki, wajen haki, wajen kiwo suna ɗauka da haki, eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
To ɗaukan nasu da kuma kasancewar yadda za a iya tabbatar da cewa tunkiya ko akuya na ɗauke da wannan tsutsa, ko akwai wani yanayi da za a iya gani? Kamar misali na wannan na wanda ke yawwa, wanda ke fitowa daga hanci, wataƙila ko ta yi ko tari ko wani abu ta fidda shi haka.
Na hancin da yake fitowa daga hanci. Eh, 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 ƙwarai.
To baicin nan akwai ta yadda za a iya ganewa?
Eh, akwai waɗanda ta tutun dabba
Na'am.
za a ga suna nan farare kamar abu kamar tsakin shinkafa.
Na'am.
Waɗansu kuma kamar an yayyaga takarda 'yan ƙanana ƙanana sun biyo jikin tutun.
Na'am.
Sannan wasu kuma ba su dai da yawa, in suka yi tari suna fiddo shi, amma sai wanda ya lura, ba kowa ne zai ce ga tsutsa ta abun nan ba, eh.
Zai iya gano cewa ga tsutsa.
To da wannan. Sannan in mai dabba ya ga dabbar shi yana ci da ita yadda ya kamata, amma tana yawan ramewa, tana ramewa. To akwai yana daga cikin abubuwan da ya kamata ace an duba. Amma dai ta tutu da kuma ta shi hanci da fiddawa za ka fi gane cewa dabba tana da abun nan.
Hanci wanda suke fidda.
Ga mai dabba kenan, ba kai kan masana ba.
Ga mai dabba, eh. Eh, to ai dama zai kyautu shi mai dabba ya fahimci abin da ke addaban dabban nashi kamun ya fara tunanin bari in kira likita.
Yauwa. Na'am, eh, ƙwarai, eh, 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 ƙwarai ƙwarai, eh, ƙwarai.
Tunda ko ga mutane ma da mutum ya fara ɗan jin wani abu ko ya ga ɗan shi yana da masassara ko wani abu, sannan sai ya fara tunanin.
Eh, ɗan ramewa ko wani abu, eh, eh, haka ne, ƙwarai ƙwarai.
Na'am. Masu kallon mu da sauraron muna tattaunawa ne da Professor AI Daneji a kan abin da ke da alaƙa da cututtuka wanda ke addaban tumaki da awaki. Ya ba mu misalai da dama ta yadda waɗannan dabbobi ke iya kamuwa da cuta ta shaƙa, ta ci da kuma ta saduwansu da juna da kuma ta gogayya ko kuma dai ababe dai da dama dai ta yadda za su iya ɗauka. Har muka kai ga irin ababen da ke iya haddasawa, inda ya ɗauko mana ya fara mana da wanda za mu iya gani da ido, wanda ya yi mana bayani na tsutsa wurin kiwo da kuma wurin shan ruwa, sannan da irin alamomi da za a iya gani ga shi dabba. Kuma ya gwada mana da cewa wannan tsutsan na tafiya har izuwa ga hanji, tumbi, har izuwa ƙwaƙwalwa ma waɗansu lokuta duk suna iya kaiwa. To amma ga alamu ana iya gani waɗansu lokuta idan sun yi bayan gida ko tutu ko kashi, ya danganci Hausar da mutum ke fahimta, ana iya ganin waɗannan tsutsa a ciki, ko kuma idan suka fidda shi ta hanci, sukan iya kuma fidda shi idan sun yi tari abin ya fito ta hanci.
To za mu so kuma Profesa ya ci da ya so ya matsa ɗazu na ɗan dakatar da shi. Akwai wani wanda ka so kai mana bayani kusan kamar wanda waɗanda ba a iya gani da idanu kenan.
Eh, to bari kan mu ƙarasa.
Wannan da ake gani da ido ba. Na'am.
Mun yi maganar ƙwari.
Mun yi maganar ƙwari ƙwarai.
Ana ganin su da idanu.
Ana ganin su da idanu.
Yawwa. Cizon su. Akwai waɗanda su abin da suka fi so shine su bi su ciji dabba su fara rarake wanda suka ciza har su yi ta yi mata miki.
Kusan rami miki.
Rami miki a jikin fatar dabbobi.
Fatar dabba. Na'am.
Duka su ko ina cikin fatar dabbobi su yi mata miki. Akwai su. Eh. To sannan kuma shi kanshi cizon, akwai ƙwarin da in suka ciza dabba ba ta iya zama wuri guda sai ta fafarniya saboda zafin cizo. Yana sa dabba ta kasance tana tsalle tana faɗuwa saboda tana ƙoƙarin ta kori Ƙudan ko kuje ko kuma wani ƙwaro ƙwaro haka da ya cije ta saboda zafin cizo.
ƙwarin.
Shi ma zafin cizo ciwo ne.
Ƙwarai.
Ita ma cuta ce. Don tana hana dabba sakewa, tana hana ta cin abinci, sauransu.
Kuma ga musamman ma masu mu'amala da fata yana lalata fata kuma.
Yana lalata fata.
Na'am.
Eh, don mutum ba zai so ya sai fata da a huhude ba.
Ƙwarai.
Eh, ƙwarai da gaske. To.
To kusan da tsutsa kenan yanzu da ƙwari.
Sannan da tsutsa Da ƙwari, sannan akwai dangin ƙwarin.
Na'am.
Kaska. Eh, ita ma ana ganin, muna ganin ta da idanu, mutane sun san kaska.
An san ta.
Eh, ita ma babbar mai haddasa cututtuka ce a cikin dabbobi.
Na'am.
Eh, ta sha jini, in ta dafe tana da girman ta dafe a jikin dabba, za ta sha jini ta ƙoshi ta wani bololo. Za ana ganin ta ana iya cire ta da hannu ma a wannan lokacin.
Ƙwarai.
Sannan ta yadda ƙwari suke, ita ma tana iya sa ƙaiƙayi ga jikin dabba. To sannan kuma ita kuma kanta tana iya ɗauki, tana ɗauko wasu ƙwayoyin cututtuka daga wasu dabbobin, daga wasu wurare ta yaɗa ga dabba da ta hau kai. So kaska ita ma ana ganin ta da idanu an san ta, ita ma iri-iri ce kaska. Eh.
To kaman su ƙwari da su sauransu, duk da dai su ana iya gani ga lahanin da suka yi ga fata, sannan kuma da masu miki, masu wanda su shiga can ciki, miki can ciki su shiga cikin fata.
Masu jawo miki cikin fata, Mm.
To baicin ganin su da za a yi da idanu, tunda da mutum ya gani misali musamman kaska, to akwai alamun da mutum zai iya ganowa, tunda can wani lokaci dabba na iya samun matsala wurin taku ko ta ɗaga ƙafa, sai a ce kusan kaska ke ga wannan ƙafan, kuma kusan wasu lokuta da an cire sai a ga ƙafan. Wannan ma na cikin alamun da za a iya ganowa ga shi kaska da kuma wasu ƙwarin, ko ga kaska ne ake iya ganin wannan alama na matsalar irin ƙwari da suke addaban dabbobi a waje?
Kaska. Eh, kana nufin cewa idan ƙwaro ya ciji dabba.
Dabba. Eh, akuya.
Eh, ana Eh, akuya, a ce akuya ko tunkiya.
Ko tunkiya. Eh.
Akwai abubuwan da ake ganewa.
Ake iya ganewa, eh.
Eh, ana ƙwarai da gaske. Wurin yana iya zama ya ja, ya jajawur kamar jini ya kawo ga wurin.
Na'am.
Yawwa. Sannan dabba za ta yi ƙoƙari ta, in tana iyawa, ko ta sa ƙafa ko ta sa baki ta ringa cizon wurin. Sannan kuma tana iya zuwa ga jikin bango, ga jikin duk wani abu mai wanda ke tsaye, ta ringa goga jikinta, tana ƙoƙarin ta fidda shi don kada, saboda wannan ƙaiƙayin da ke damunta.
Fidda shi.
Eh, sannan kuma akwai wasu kuma in suka cizon ruwa yana ɗan fiffitowa daga wurin cizon. Eh, shi ma ana iya ganin ruwan miki na ɗan fitowa ko ba shi da yawa dai, amma dai in mutum in mai dabba ya lura yana iya gane cewa ga ruwan miki na fitowa daga nan gefe.
Eh.
Ana iya gane cewa ƙwaro ya yi cizo a wurin nan.
Cikin waɗanda muke gani da idanu kusan guda uku kenan aka lissafa mana.
Uku kenan, eh. Aka lissafa.
Eh, to da tsutsa da kaska da kuma su ƙwari.
Eh, kuma lissafa manya-manya Irin su macizai ba.
To fa.
Saboda su ma muna gani.
Ƙwarai, muna ganin
Kuma suna jawo matsala ga awaki da tumaki.
Haka ne ko ƙwarai.
Eh, saboda cizon su.
Na'am.
Eh, in suka ciza, akwai masu guba, akwai marasa guba. Yawanci masu guba su suka cizo. Saboda in suka ciza, ko dabba ta mutu ko ta rai. Eh, ya danganta da yawan guba da suka saka wa dabbar da kuma yadda suka cije ta. To kaga su ma wani nau'i ne na jawo matsala ga dabba ko ga cuta ga dabba. Saboda haka su ma ana gani da idanu.
Ƙwarai, suna da saboda wannan ma ai zai taimaka ma shi likitan dabbobi idan aka same shi aka gaya mashi ai ga abin da ya faru, maciji ne ya sari akuya ko tunkiya, shi yasa aka garzayo aka kawo na asibiti.
Ga wanda faru, maciji ne ya akuya ko tunkiya, Haka ne.
Na'am.
Haka ne.
To ai
Ko ga shi ma cizon abun nan ɗin ana iya gane cewa ga inda ya ciza saboda yana barin alama Na cizo a wurin da ya ciza.
alama cizon.
Eh.
To ko mun kai ga shi abin nan kenan, maciji kusan na huɗu kenan zan
Na huɗu kenan, mun kai ga na huɗu kenan yanzu.
Eh, na huɗu kenan aka lissafa. To yanzu ban akwai wani kuma daga ciki wanda kuma idanu ke iya gani, ko daga nan za mu je ne ga wanda idanu yanzu ba su iya gani?
To muna iya koma ga waɗanda idanu ba su gani.
Na'am. Amma ban sani ba ko kunama idan kunama ya ko tunkiya ana iya samu.
To ai duk, to, Ana abin da ana samu tunda yadda muka ce da farko mun ce duk abin da zai sa ya hana ita bisa walwala cuta ce gare ta.
Ƙwarai.
Eh, saboda yana hana ta abin nan, yana hana ta cin abinci, yana iya sa ta ɓari.
Ƙwarai. Na'am.
In har abin ya yi tsanani gare ta, in zafi, in raɗaɗin ya mata yawa, in mai ciki ce tana yin ɓari. Sauransu. Saboda kunama tana cikin rukunin su maciji da kunama. Eh, da Saboda wurin dafi duka abin nan, su halittu masu dafi.
Musamman wurin dafi da suke.
Eh.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke da Profesa Aminu Ibrahim Daneji akan cututtukan da ke addaban tumaki da awaki. Sai dai lokaci ya ɗan mana halinsa, za mu je hutun rabin lokaci. Ku kasance tare da mu, idan mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.